Duk Malam Asadu suna yi gama wannan aikin ya je ya dawo, wai wani yana nan yana zagin shi, yana sukar shi. Shi kuma yana nan zaune fa, shi ko ɓera bai je ya karɓo daga dajin ya kawo gari ba. An yi abin da ya gagari shekara 8, ya gagari kowa, amma shi yana nan zaune a masallacinsa a zaune kifin rijiya. Iyaka shi ɗan ɓatawa ne, shi ƙila mutum ɗaya bai taɓa tseratarwa ba. Yanzu waɗannan da aka tseratar da su suna fa gaɓar mutuwa ne, tunda a gabansu fa wannan zai mutu yau. Ran da muje karɓo na farko suka ce koyo da sai da suka binne mutum. Suka ce wanda ya gaya mana ko da ya maimaita mun, ya ce shi bai san iya adadin mutanen da suka mutu a hannunsa yana rungume da su ba. To sai a ce an karɓo saura, maimakon su ta mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Don Allah, yanzu wannan karɓo sun sharri ne ko alkhairi ne? To kai da ka zauna a gidanka ka ce hakan ba a daidai ba ne, bai kamata a yi haka ba, kai mai kai wa al'umma? Eh, yanzu wanda iyalinsa suke gurin, wanda da su kafin ma yan uwan mutum tukuna, su waɗanda aka kama suke zaune a gurin waɗannan bayan Allah, suke zaune a rana, suke zaune dukan ruwa ya same su a gurin, iska ta same su a gurin, ga bugu, ga wahala, ga yunwa. Su yanzu idan kai nan kana zaune a masallacinka ko a garinka ko a unguwarka kana ganin a yi sulhu a karɓo su ba alkhairi ba ne, su da a karɓo ‘yan uwansu na mutuwa a kan idonsu, wannan ya mutu yau, wannan ya mutu gobe, su sun san karɓo su alkhairi ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Tunda ba yadda za a yi su fahimce ka ka ce barin su a can shine alkhairi, a wato ainihin barin su a gurin barayi shine alkhairi, har sai ran da yaƙi ya zo ko sai ran da aga dama. Su sun san kai maƙiyinsu ne. Sannan ƴan uwansu da aka karɓo su, wanda wani tun da a ɗau matarsa akwai amarya a gurin, akwai sauran iyaye, mafi yawancinsu matan aure ne. Wani ko bacci baya iya yi, matar shi na hannun barayi, shi yana gida, ya za a iya bacci? Shi yanzu idan kai baka fahimci wa sulhu khair ba, shi ya fahimci ma'anar ayar. Domin a waɗannan yaran da suka yi wata 5 har mai wata 7 akwai, gwamnatin jihar Zamfara ta san suna hannun barayi, 'yan majalisunsu na yankin sun san suna hannun bandit, sanatocinsu na yankin sun san suna hannun bandit, jami'an tsaro sun san suna hannun bandit. Wata 5, wata 6, wata 7, wata 3, wata 4, masu wata 1, amma ba a karɓo su ba. Akwai sojoji, akwai komai, sai dalilin yadda da cewa za a zo a fara tattaunawa, a ga ya za a yi a fahimci juna, ya za a yi a ji matsalar waɗannan, su ma waɗannan a ji matsalar su, sai gashi an karɓo adadin mutum da ya kai 120 da wani abu. Yanzu idan kowa bai yadda alkhairi ba ne tattauna wannan da wannan sulhun, su waɗanda a karɓo da 'yan uwansu ai sun gamsu wannan abun alkhairi ne. Sannan bari 'yan uwan naku su dawo, ko ka je ka tattauna da su, su gaya maka irin bala'i da musibar da suke ciki da kuma irin yanayin da muka zo mu same su. Na rantse da girman Allah, tun da nake a duniya ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan da idona ba, ban taɓa gani ba. Ga Malam Rashid nan ya kira ni, na mai wasu bayanai, na tura mai wasu bayanai. Akwai wani da yi wasu maganganu na mai da martani cikin zafi da fushi, wanda na gaya mai abubuwan da suka sosa ni har ne waɗannan maganganun. Malam, mace ce fa za ta yi jinin al'ada a zaune, jini ya zuba har ya ɗauke tana zaune, ya bushe al'aurata, wani watan ya kuma zuwa jini ya zo ya kwararo, ya kuma bushewa a al'aurata har ya koma tsutsa, tana ji tana kallo, ba ta yi wankan janaba ba, ba ta wanke ba. Haba bayan Allah, haba jama'a, saboda ba uwarka bace a hannunsu sai ka ce sulhu ba alkhairi ba ne? Saboda ba matarka bace a hannunsu sai ka ce sulhu ba alkhairi ba ne? Haka za su yi, babu wanka, babu kaza, suna zaune a gurin nan. Kaga yaro ya zama skeleto, babu wani nama a jikinsa. Lauma ɗaiɗai ne ake ba su abinci a yini, mana, a yini, a yini, a yini. Sai ka ce wannan abun ba alkhairi ba ne saboda kai bai shafe ka ba? Kuma dan baka je dajin kaga yadda yake ba sai ka ji a yaƙa. Yanzu ko yaƙi za a yi aje a kwato mutanen nan, yanzu da ni da kai ne muke tunanin aje a yaƙi.
Ka tambayi waɗanda su a karɓo, sun sani cewa ai jirgi na giftawa. Duk ran da jirgi ya wuce, bala'in da suke shiga ya fi wanda suke ciki. Saboda idan jirgi ya wuce, idan da sun bar su a fili suna ɗan shan iska, sai su ɗebe su zuba su a wani kwazazzabo da bala'i, su ɗebe su su sa su a wani guri, su hau dutse da su, su hau ruwa da su, kuma sai sun kwana 3 ba su ba su abinci ba saboda wucewar jirgin sama. Sannan ka ɗauka suna aje su inda suke rayuwa ne su? Inda fa suke aje su daban, inda su suke rayuwa daban. Inda suke rayuwa daban. Babu wanda bai kuka ba a cikin mu kaf saboda bala'in da muka gani. Babu wanda bai kuka da idanunsa ba. Babu shi. Babu wanda bai kuka ba. Kaga tashin hankali. Ka riƙa surantawa a ranka, inda wannan in matarka ce ya za ka yi? In ɗanka ne wannan ya za ka yi? Ya za ka yi? Ya za ka ji a ranka? Yanzu nake ba Malam Rashid labari. Na je duba su a masauki inda suke ake dubawa da su. Wata yarinya a cikinsu ta ce mun, don Allah in zan dawo in zo mata da ƙwayar da suke sa bacci, maganin bacci. Ta ce tun da aka kawo su ba su yi bacci ba. Na tambaye ta ce aka ba kya bacci? Ta ce min ni na rufe mahaifiyata da kaina. Ko da yaushe in ta zo ta kwanta sai ta riƙa kallon lokacin da take binne mamanta. Kada ka ɗauka irin binnewar da kuke yi a nan ne. Haka ta samu ta je ta kwakulewa ta haƙa rami da uwar ta rasu. Ta yi ta haƙa rami. Bayan ta gama tona ramin, haka ta murgino ta, ba ta da ƙarfin da za ta sa uwar. Haka ta riƙa murgino ta, ta riƙa murgino ta, ta zo ta sa ta, ta lulluɓe, ta mayar da ƙasa ta rufe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar tana nan ba ta iya bacci. Kai yanzu ka ce karɓo wannan yarinyar ba alkhairi ba ne, a batta a can shine alkhairi. Don Allah. Irin wannan fa bala'in muka gani ba. Irin wannan musibar da bala'in muka gani. Mutanen da sun ɗaya da tsammani, malam, kafin su zo inda za mu karɓe su sai da suka yi tafiyar awa 11. Babu wanda cikinsu kafashe bata farfashe ba. Awa 11. Kai ka kamanta yanzu kai tafiyar awa 1 ko 2 ka gani a kafa. Sun fito da su tun ƙarfe 6 na safe zuwa 6:30, sai ƙarfe 5:15 mu karɓe su. Kuma tafiya suke. Tafiya a ƙafa. Sannan mu karɓe su. Kai na je da kai gabanka, me suka ce?
Ta ce sai da wata gari ya waye, sannan suka kai da su.
To kaji, su na baya kenan waɗanda ba mu karɓo su ba. Mutane ba ku san bala'in nan ba da irin musibar da al'umma take ciki. Da irin musibar da al'umma take ciki. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli. Don haka muna auna, idan ka zo ka kalli tsakanin sulhun da yaƙi, Sheikh Buhari ya shekara 8 yana yaƙar mutanen nan. Gaba aka ci ko baya aka ci? Ku amsa min don Allah. Akwai 'yan Sokoto a nan ko babu? Akwai 'yan yankin Zamfara da Sokoto ko babu? Gaba aka ci ko baya? Baya aka ci. Na? Bara cikin 'yan uwanka sai da aka kashe ma guda. Bana an kashe biyar. Ka ji ko? Waɗannan guraren. Ka san disco? Ka san 'yar dutse? To duk mun shiga waɗannan guraren. Kai dai tun da ka yi kiwo, ka san su, ka san bala'in da mu ƙetara. To malam, bari in gaya maka wani abu. Malam, motocin da mun shiga da su, ƙarshe dole ba za su iya shiga gurin ba, ko mota na shiga. To malam, haka fa muka sauka. Motar da ta zo ta makale ma tun ba mu kai inda ya kamata a aje motar ba. Ka dai ji ko? Malam, don Allah kun ji maganar nan ko? Me cewa a zo a buɗe wuta? Eh?
To ba na sai da kuma zauna shi ko ba za mu kai ba a Kano. An kama su sai muka da kwamishina ko ne suna cikin waɗanda aka yi. Kwamishina kuɗi shi tun da baya an san kasa da kawo su ba masu kan lokacin.
Ka ji ikon Allah wannan.
Amma mun ba shi ashe ce ba mu su.
Shi kwamishina.
Wallahi sai da wani rikici rikici. Akan Boko Haram, Boko Haram su ko zuwa kashe mutum da shi.
To ka ji fa malam, haka bi tafiya a kafa, sannan a ɗauke mu a mashina, a mashin kawai mun yi tafiya ta fita kilomita 10. Amma duk malam asalin suna yi gama wannan aikin ya je ya dawo, wai wani yana nan yana zagin shi, yana sukar shi, shi kuma yana nan zaune fa, shi ko ɓera bai je ya karɓo daga dajin ya kawo gari ba. An yi abin da ya gagari shekara 8, ya gagari kowa, amma shi yana nan zaune a masallacinsa a zaune kifin rijiya, iyaka shi ɗan ɓatawa ne, shi ƙila mutum ɗaya bai taɓa tseratarwa ba. Yanzu waɗannan da aka tseratar da su suna fa gaɓar mutuwa ne, tunda a gabansu fa wannan zai mutu yau. Ran da mu je karɓo na farko suka ce koyo da sai da suka binne mutum.
Na jiya na ce bai san ɗaya adadin da
Suka ce wanda ya gaya mana ko da ya maimaita mun, ya ce shi bai san iya adadin mutanen da suka mutu a hannunsa yana rungume da su ba. To sai a ce an karɓo saura, maimakon su ta mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Don Allah, yanzu wannan karɓo sun sharri ne ko alkhairi ne? To kai da ka zauna a gidanka ka ce hakan ba a daidai ba ne, bai kamata a yi haka ba, kai mai kai wa al'umma?